Tare ne da tashar MB Africa Media da ke akan Facebook, WhatsApp da kuma YouTube. Kamar yadda aka saba, yau ma mun karɓi bakuncin wani matashi, Ibrahim Sani, da ya kafa kamfani mai tsaftace gidaje, ma'aikatu, otal da sauransu. Kuma ya sanya ma kamfaninsa suna Adar Tastas. Ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe zan jagoranci tattaunawar. Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa tashar MB Africa Media.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Sani Mai Nasara. Ni ne shugaban kamfani na Adar Tastas a nan garin Tawa. Adar Tastas dai kamfani ne mai gudanar da aiki na tsaftace-tsaftace da kuma aikin gyara muhalli a matsayinmu na ƙwararru.
To Ibrahim, ya za ka gabatar da kamfanin Adar Tastas a taƙaice?
Kamfani na Adar Tastas an kafa shi ne tun cikin shekara ta 2022, ma'ana 2022 kenan. Kuma muna gudanar da aikin tsaftace shaguna, ofisoshi, manya-manyan makarantu da kuma likitoci. Sannan kuma muna gudanar da ayyuka na tsaftace kayan ɗaki irin su salon, irin su moket da kuma tapi. So a halin yanzu dai gaskiya muna da ma'aikata yara matasa kamar zuwa shida zuwa 10. Shida suna cikin ofisoshi, huɗu kuma su ne ke yin ƙanana ƙananan ayyuka a cikin gari.
Menene ya ja hankalinka har ka yanke shawarar kafa kamfanin Adar Tastas?
Na yanke shawarar kafa wannan kamfani ne na Adar Tastas saboda na fahimci cewa akwai matsala mai girma ta fannin tsafta ta ƙwararru a cikin wannan garin namu. Mutane da dama suna da buƙata a yi musu aiki cikin inganci da nagarta, amma gaskiya babu masu bayar da shi cikin tsaro da kuma nagarta. Wannan shi ne ya sa na kafa wannan kamfani na Adar Tastas.
Wa'anne nasarori kuka samu a tafiyar wannan kamfani?
Alhamdulillah gaskiya, saboda a cikin ƙanƙanin lokaci mun samu kwangiloli da dama, kuma mun samu yarda da kuma nuna cewa gaskiya aikinmu na tafiya yadda suke so tare da abokanan cinikinmu. Kuma mun samu yarda da dama ta wajen mata manya-manyan masu gidaje masu kiranmu a zo a musu aiki har a gidansu. Har ila yau da gaskiya sunayenmu suna yawo cikin kafafen sada zumunta, musamman ma a Facebook. Idan ka shiga ka sa Adar Tastas, za ka ga yadda muke gudanar da ayyukanmu.
To ƙalubale fa?
To ƙalubale mafi girma shine yadda mutane ba su fahimci mahimmancin tsafta ba. Saboda tsafta tana da mahimmanci sosai. Rashin tsafta shine yau ke sa muna ɗaukan manya-manyan cututtuka a cikin zuri'anmu. Lallai mutane su fahimci cewa tsafta tana da mahimmanci sosai. Ƙalubale na biyu shine yadda mutane yau ba su yarda su biya kuɗi yadda ya kamata ba a yi musu aiki. Amma da jajircewanmu da kuma aiki da gaskiya muna warware su a sannu a sannu.
A Nijar matasa irinka suna nan suna kukan babu aikin yi, babu sana'a, me za ka ce?
Eh to gaskiya akwai aiki, amma ba lalle ba ne sai an yi aiki a ofis ko kuma a gaban kwamfuta ba. Shawara ta ga matasa shine a daina jiran gwamnati kuma a daina tunani mai zurfi. A je a nemi aikin yi ko ya yake kuma a ɗauke shi da daraja. Saboda nan ne za ka ƙwaƙwalwarka za ta buɗe ka gane yadda ake aiki tun sama sai ƙasa. Yara su ne manyan gobe.
Mecece maganarka ta ƙarshe a cikin wannan tattaunawa da tashar MB Africa Media?
To godiya ta musamman zuwa ga mai gabatar da wannan shirin. Ina kira kuma ga matasa da su riƙe gaskiya, jajircewa da kuma tsaro. Ina kira kuma ga al'umma da su tallafa ma ƙananan ƙananan masana'antu irinmu da kuma saura.
Saboda tare za mu gina ƙasa. Mun kasance Adar Tastas, tsafta da inganci. A kira mu saman kan namba 88 00 63 00. Na gode.
Muna godiya ga Ibrahim Sani Mai Nasara, shugaban kamfanin Adar Tastas. Kuma muna godiya gare ku da kuka bibiyi wannan tattaunawar tun daga farko har ƙarshe. A madadin sauran abokan aiki, ni Mamman Biniya Yakubu Awashe da na jagoranci tattaunawar nike yi muku sallama daga nan tashar MB Africa Media.